Duk garin Makka kafin haihuwar manzon Allah ba kyakkyawa irinsa, mahaifin manzon Allah. Duk garin Makka kafin haihuwarsa, kafin haihuwar manzon Allah, ba wani kyakkyawa cikin garin Makka gaba ɗaya sama da Sayyiduna Abdullahi. Kafin Sayyiduna Abdullahi ba wani kyakkyawa sama da Sayyiduna Abdul Muttalib. Kafin haihuwar Sayyidina Abdul Muttalib babu wani kyakkyawa fiye da Sayyidina Hashim. Haka min karimin aba'uhu kurama. To da ta gan shi, ta ga irin hasken da yake tashi a fuskarsa, ta ga hasken annabta. To sai ta ce masa, zan baka raƙumi 100 da aka fahimce ka a can, to zan baka raƙuma guda 100 allati ni iran anka wa alayya, in dai ka yadda ka tara da ni, to na ma alƙawarin zan baka wani raƙumi guda 100 ɗin al'ana, yanzu nan, saboda abin da ta gani a fuskarsa na hasken annabta. Sai a nan waradat an tamila bi hadha nabiyil karim, sai ta yi kwaɗayin wannan annabin ƙarshen ya zama daga tsatsanta. Ba mu faɗa mana wani abu, wai me yasa aka sami Yahudawa a garin Makka da Madina? Me yasa? Ya kamata mu tambayi kanmu. Ita dai Makka da Madina yanki ne cikin Sahara mai cike da duwatsu. Haka Allah ta'ala ma ya kira wajen wadin gairi zizar'in, wurin da babu ma gonar da za a yi shuka, ba albarkan gona, babu shuke-shuke, sai zafi, sai duwatsu, wurarensu ba wurin noma ba. Yahudawa daga ina suke? Daga yankin Isra'il ta yanzu, guri mai ni'ima. Me yasa ake ce shugabannin yankin Iliya ake ce musu shugabannin Arisiyina? Ai saboda manoma ne a wajen. Shin ba za ku yi mamaki ba mutum ya tashi ya bar gaɓar ruwa inda ake noma, ga ruwa, ga ni'ima, ga 'ya'yan itaciya, ga komi, ya tashi ya bar nan ya koma inda babu ruwa, babu noma, sai duwatsu, ya je ya zauna a wajen haka kawai? A'a, fatansu shine tunda an ce annabin ƙarshe zai bayyana a wannan wajen, sai suka yi ta auratayya da Larabawa. Kwaɗayinsu annabin ƙarshe ya zama su ba wai garin da za a haife shi ba, hatta ranar da za a haifi manzon Allah sun santa. Za mu karanta nan gaba kaɗan. Hatta ranar da za a haife shi sai da suka fito suna cewa ga tauraron sa can ya bayyana. To wannan abin da ya faru, suka taru, ita sai ta zo ta bakin maganin, tana zuwa sai ta kalli Sayyidina Abdullahi ta ce, wallahi wannan shi ke ɗauke da wannan hasken, ba wai kai ka biya sadaki ba, ko ka gani tsohuwa ce ba za ka aure ni ba. Ta ce yadda ka tara da ni sau ɗaya zan baka raƙumi 100. Sai Sayyidina Abdullahi ya kalle ta ya ce mata, ammal haram fal mamatu duna wal hillu la hilla fastabina fa kaifa bil amri allazi tabtagina ya'mil karim irdahu wa dina. Sai rera mata waƙa, ya ce yanzu ni kike kira da in zo in tara da ke ki bani raƙumi 100? To ni da kika gani nan dan aikata abin da yake haram, la ilaha illallah, ba shirka ba ba da ba ana ta rigima akan mushriki da ba mushriki ba, a ba shirka ba. Yace da in aikata haram da in mutu. Shi ko abin da yake halattacce wanda bai halatta gare ni ba, ta ya zan bayyanar da shi? To fa kaifa bil amrin ladhi tabtagina ko yanzu ya wannan lamarin da kike na ma in zo in aikata, kace in tara da ke, ke ba matata ba. Ki sani ya hamil karim, duk dan mutunci mai girma yana kiyayewa irdahu wa dinahu, yana kewa mutuncinsa da addininsa. Wallahi shi yasa muke cewa Abdullahi bai taɓa bautar gumaka ba, yana kan addinin kakansa Annabi Ibrahim. Wannan shine abin da sai da Amina ta faɗa, ya amil karim irdahu wa dinahu, duk dan karamci. Ai yanzu nan nace ga Imam Muslim ya cewa wa badalil wujudu minka karimun min karimin. To shi sai na Abdullah da kansa ya kira kansa alkarim. Ita duk dan mutunci yana kiyayewa mutuncinsa da addininsa. Ta ya zan je na yi mu'amala da ke bayan ba ta aure ba? To iyayen fa da suke faɗin cewa da la'alla wani idan ya zo A ma'aunai na malaman hadisi zai iya cewa wannan ruwayar akai maganganu akan ta. Duk maganganun da za a yi akan ta, malaman tarihi sun kawo ta, mun karɓa. Dan yadda ka ganta a nan, in ka tafi a Tarikul Umam wal Muluk na Ibn Jarir Tabari, haka za ka same ta an yi tahririn ta. Kuma shine dai abin da ita sai da Amina take faɗa daidai lokacin wafatin ta, take faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa: "Bi mi'atin min iblin siwamin in sahama absartu fil manami anta mabusun ila al anam min indi dhil jalali wal ikram, tub'asu fil hill wa fil haram wa tub'asu bit tahqiqi wal islam, dinu abikal barru Ibrahim, dinu abikal barru Ibrahim." Addinin kakannin babanka wannan da kubutacce shine muke magana zakai. Da haka iyayensa sallallahu alaihi wasallam addinin Annabi Ibrahim suka yi, addinin Annabi Ibrahim. To an ce ruwayoyin da suka ce suna kan addinin Annabi Ibrahim masu rauni ne. To a samu masu raunin ma ko na ƙarya da suka ce an gansa suna bautar gumaka, ba a samu ba. Ko da misali, ba a taɓa samun wata ruwaya da aka ce ga inda aka ga Sayyidatuna Amina gaban wani gunki tana bauta ba. Ba a taɓa jin labari ba. Ba a taɓa jin labarin ran da aka ce ga Sayyidina Abdullahi gaban wani gunki yana bauta masa ba. To kuma ga kuma wa'yansu ruwayoyin na malaman tarihi na nuna mana cewa wa'yannan iyayen an ji kalmomi na addinin Annabi Ibrahim a bakinsu, kuma dama a zamanin akwai wa'yanda suke wannan addinin. To min babu aula a ce iyayen manzon Allah ne. Sun makar da biya Abdul Muttalibi. To fa daga nan ne Abdul Muttalibi ya fito da shi, hatta ata bihi Wahab bin Abdul Munaf, ya je da shi wajen Wahab dan Abdul Munaf dan Zuhurata, wa huwa yawma izin sayyidu Bani Zuhura, shine shugaban Bani Zuhura nasaban wa sharafa, ta fuskar nasaba da girma. Fa zawwajahu ibnatahu Amina. To da aka je Bani Zuhurata, dangin masu haske ba, Zukura ba haske ba. To da aka tashi sai aka je dangin masu haske, shi yasa wacce ta fito a cikin dangi sai ta zama az-zuhuriya. Ai na yi magana a nan, nace wallahi ya ishi mutum karatu, duk inda manzon Allah yayi nasaba da su, ko a suna an kare ma karatu, ko a suna an ce Banu Zuhurata, ka gane ishara zuwa ga haske. A cikin Banu Zuhurata sai aka je aka zaɓowa Aminatu amintacciya. Can an ce musu Banu Hashim. Mun ce menene ma'anar Hashim? An ce kakkarya madurguji ko kakkarya gurasa don ciyar da mutane, shine asalin sunan Hashimu. Daga cikin gidan sai aka je aka ɗauko Abdullahi, bawan Allah. Can sai aka ce a can za a shayar da shi, sai aka ce sunansu Banu Sa'ad, ƴaƴan sa'a da rabo. Daga cikin dangin sa'a da rabo wa za a samu? Sai aka ce a samo Halimatu mai sassanyen hali. To wannan zaɓin a yi shi da garaje. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Waye yau mai zan abdal imra'atin min Quraish, ita ce mafi girma cikin Qurayshawa, cikin wato ita sai da Amina. Wato in aka zo garin Makka ana batun ƙura namba cikin girma da isa da dukkan abin da ya mace za ta tara a kalle ta mai girma, to a lokacin duk garin Makka ba wata ta tara irin abin da sai da Amina ta tara. To sai aka ce wannan ɗan da ya fito da irin wannan haske, babu wata mace da ta dace da shi in ba Aminatu. Shi kenan sai aka tafi Banu Zuhurata, sai aka ce to a je a neme wannan aure. Wa hiya yawma izin abdul imra'ati, ita ce mabibiciyar mata min Quraysh nasaban wa mawdi'an. Fa waqa alaiha yawm al-isnain, aka daura aure ya tara da ita ranar Litinin min ayyamin Mina fi shi'bi Abi Talibin. Fa hamalat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, take yanke ta ɗauki sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ina ga a nan ya kamata mu dakata, saboda mun zo batun ɗaukar sirri, ya kamata mu dakata sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu, sai mu ci gaba da yadda aka ɗauki aka rene cikinsa, aka kai ga zuwa haihuwa da abubuwan da suka faru a lokacin haihuwa. Allah ya ba mu albarkarsa sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, mu ƙara daga dantse a wannan zamanin cikin lamarin Sayyidina Rasulullahi. Wato manya